يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillah walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wadda nake tare da ku cikin wannan maudu'in sunana Abubakar Hamza, kuma abu da na alkawarta cewa a farkon darasinmu zan ambace shi shine ambaton wani hadisi mai girma wadda kusan mafi yawan abin da zai kai komo a cikin darasinmu zai je ya dawo ne kan wannan hadisi mai albarka wadda malamai suke masa laƙabi da hadisin Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya zuwa ga manzonsa da siffar mutum. Ya zo, annabi sallallahu alaihi yana cikin sahabbansa, ya zo ya yi wasu tambayoyi sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mutane tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa musamman waɗanda suke zaune a cikin gari, wadda suke zaune a cikin ƙwaryar Madina a wancan lokacin, yanzu ba sa iya tambaya, sai dai su tsaya kawai su ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar musu na wahayi. Da haka ya kasance sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ilmantar da mutane addininsu, ya yi tambaya. Duk da cewa in ka duba asalin kissar za ka ga cewa wanda ya ilmantar da su addini shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah shi ya sanar da shi wa'annan amsoshin da ya bawa mala'ika ɗin. Sa'an nan waɗannan amsoshi ɗin mala'ika Jibrilu ya zo da su a wasu lokuta mabambanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu ya ilmantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwa ɗin. To amma wanda ya yi tambaya da nufin mutane su amfana da tambayansa, tambaya ta mai hankali, tambaya mai ma'ana, wadda a wajen amsa ta za a ba da gamsassun amsoshi, amsoshi masu girma, shi ma a iya cewa ya zo ya ilmantar da mutane addininsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadha Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Saboda sahabbai sun ga dai wani mutum baƙo ba mazaunin Madina ba, don ba su san shi ba, ya zo ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusa da shi, ya masa tambayoyi, da ya gama ya juya ya yi tafiyarsa. Mutum suka gani ba mala'ika ba. Daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wanda ya zo ya yi wannan tambayan mai sifa kaza da kaza, tufansa fari sol, gashinsa baƙi ƙirin, babu alaman tafiya a gare shi. Tunda su a yadda suka ɗauka ba ɗan Madina ba ne, ba wanda ya san shi daga cikinsu, kenan daga tafiya ya taho, bai kamata ka samu tufansa fari sol, gashinsa baƙi ƙirin a irin wancan yanayin ba. Abin da abinan shine za a samu kansa da ƙura-ƙura, alaman ya yi dogon tafiya kafin ya zo wannan waje. Haka kuma a samu tufansa ya zama ƙura da wahalan tafiya. As-safar qit'atun min al-azab yamna'u ahadakum ta'amahu wa nawmahu. Don haka ya kamata a samu alamomi dai na tafiya tare da shi, ba a samu ba. Ya zo yi tambaya, daga ƙarshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadha Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. A wata riwaya ya zo ne ilmantar da ku addinin ku tun da ku ba ku yi tambaya ba, ko an hana ku yin tambaya. Shi yasa kuma a wancan lokacin sahabbai suna so a samu wato ɗan ƙauye wanda bai san dokoki ba ya zo ya yi tambaya, a wajen ba da amsa sai su ji amsa ɗin. Kuma shi wannan hadisi mai girma, hadisin Jibril, Imamu Muslim ya buɗe Kitabul Iman littafinsa banda muƙaddima da yi da wannan hadisin. Hadisi ne mai girman gaske. Sa'an nan an samu maluma da dama sun ambace shi a matsayin hadisi na biyu ko hadisi na uku ko na ɗaya a cikin littattafansu sabida muhimmancinsa. Kuma Imamul Bukhari ya rawaito shi ma hadisin Duk da cewa ya rawaito shi ne ta hanyar Abu Huraira, tariqu Abi Huraira, yayin da Muslim kuma ya ruwaito shi ta hanyar Abu Huraira, ya ruwaito shi ta hanyar Ibn Umar ko kuma Umar radiyallahu anhum ajma'in. Ibn Umar ya ce ya ji mahaifinsa radiyallahu anhu ya ce kaza. Hadisin kenan yana da hanyoyi biyu ko uku daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In hanyar Abu Huraira ne, to tana nan cikin Bukhari da Muslim. In kuma hanyar Umar ne ko Ibn Umar, tana nan cikin Muslim kawai, Bukhari bai ruwaito ta ba, wadda ita ce kuma nake ishara cewa Muslim ya ambaci wannan hanyar a matsayin hadisi na farko a farkon littafin Kitabul Iman. Kitabul Iman. Bayansa akwai Imamul Baghawi, ya buɗe littattafansa guda biyu, Sharhus Sunna da kuma littafinsa Al-Masabih, da shi wannan hadisi ɗin. Kuma shi wannan hadisi na Jibril ɗaya ne daga cikin hadisai guda uku ko huɗu wadda wasu maluma suke cewa su waɗannan hadisan su suka ƙunshi addini gaba ɗayansa, ta ɓangaren haƙoƙin da ke tsakanin bawa da ubangijinsa, ko bawa da annabawan Allah, ko da littattafan Allah, wato ɓangaren aƙidarsa da kuma ɓangaren ibadansa da kuma ɓangaren niyyarsa da ɓangaren mu'amalarsa. Suna ambaton hadisin innamal a'malu binniyat a matsayin hadisi na farko da zai gyara niyyanka tsakanin ka da Ubangijinka in za ka yi ibada ko za ka yi wata mu'amala, ka yi ta don Allah. Shi innamal a'malu binniyat yana tabbatar da wannan. Shine hadisi na farko. Hadisi na biyu, shi wannan hadisin da za mu karanta, hadisu Jibril, wadda shi kuma ya ambaci rukunnan imani guda shida, rukunnan musulunci guda biyar, rukunin ihsani guda biyu ko guda ɗaya, kamar yadda za mu yi bayani akan wannan insha Allah. Sa'an nan sai kuma tambaya ta huɗu da ta biyar kan tashin kiyama da kuma alamominta. Waɗannan su ne tambayoyi guda biyar wadda za mu ji su cikin hadisin Jibril. Shine hadisi na biyu da wasu maluma suke ce addini ya ginu ne kan hadisai guda uku, wasu kuma suka ce kan huɗu. Hadisi na uku daga cikinsu shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Shi wannan hadisi na karantar da mu duk abin da mutum zai yi cikin wannan addinin, to kar ya kirkiro, ya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan ibada. Ba kirkire kirkire, babu bid'a, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna sak, ba bid'a. Wannan hadisin idan ya haɗu da wancan hadisi na farko, innamal a'malu binniyat, wanda ke karantar da mu duk abin da za ka yi kai don Allah, malamai suna cewa a kansu ne aiki zai zama ya karɓu ko kuma ya rushe. Duk aikin da aka yi ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi kuma don Allah, to ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta tabbata a kansa. Wannan aiki zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hadisi na uku. Hadisi na huɗu wadda su ne dai addini ya ginu a kansu shine alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Abubuwan da Allah ya halatta mana a bayyane suke, sanannu ne, kuma su suka fi yawa. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, su suka fi yawa. Shi yasa duk abubuwan da Allah ya shiru a kansu, to an halatta muku ku je ku yi aikata su ta ɓangaren mu'amalolinku. Shi ma haram a bayyane yake, abubuwan da Allah ya haramta mana sai ya ƙidaye mana su, sai ayoyi suka bayyana mana abubuwan da Allah ya haramta din, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayyana mana abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta mana din. Don haka su ma a bayyana suke. Akwai kuma wasu abubuwa masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas bainal halal wal haram, suna nan a tsakanin su kuma irin wannan nau'in wadda ranka zai yi ta cewa shin wannan abin kam ya halatta, kana da shubha a karsa ko bai halatta ba. Abin da ake so in kana so ka tsira da addininka da mutuncinka a wajen Allah subhanahu wataala da wajen mutane shine ka nisanci abubuwa masu rikitarwa. Kenan wannan dai ababin mu'amala, asalin mu'amala za a ce halal ce wadda Allah ya haramta, ita kuma ya bayyana ta.
Idan ka haɗa waɗannan hadisai guda huɗu, su ne hadisai guda huɗu da malamai suke cewa dukkan addinin bawa ba zai taɓa fita daga waɗannan hadisai guda huɗu ɗin ba, wadda kuma haka ne, saboda abin da bawa zai yi ko ta zama mu'amala ce tsakaninsa da ubangijinsa, ibada ce tsakanin bawa da mahaliccin bawa, tsakanin mai bauta da wadda ake bauta masa. Hadisin Jibril ya ƙunshi wannan, an tu'mina billah, ko kuma sanin sifofin Allah, sanin ayyukan Allah, sanin sunayen Allah. To kaga duk dai tsakanin bawa ne da ubangijinsa. Ko kuma ta zama tsakanin bawa da sauran bayi, duk wadda ba Allah ba bawa ne na Allah. Duk sauran abubuwa da kake alaƙa da su halittu ne na Allah, ko su zama halittu mutane, ko halittu aljanu, ko halittu sama, ƙasa, dabbobi da kake tare kuke rayuwa da su akan ƙasa guda, haƙoƙinsu. To wannan shi ma duk hadisan sun ƙunshi haƙoƙin mala'iku, ko imani da mala'iku, imani da manzanni, imani cikin hadisin Jibril. Ko kuma ya zama mu'amalar ka ce ta kasuwanci, nan ma mu'amala ne tsakanin bawa da bayi. To nan sai a ce shin mu'amalar ta halatta? Wancan hadisin eh ta halatta, sai ka zartar da ita. Ba ta halatta ba sai ka tsaya. Haƙoƙi ne na iyaye tsakanin bawa da bayi. A taƙaice waɗannan hadisan sun ƙunshi dukkan addini. Shi kuma hadisin da za mu gina darasinmu mai albarka, darasin baya halatta ga musulmi ya jahilci wannan dangane da addininsa, shine hadisin Jibril. Ga lafazinsa kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Muslim ya kawo hadisin da sanadinsa, yake cewa haddathani Abu Khaythama Zuhair ibn Harb, wannan malaminsa kenan, fasaqal haditha bi sanadihi ila ibn Umara wa fihi qissa. Ya ambaci hadisin da sanadinsa, ya ce haddathani Waki an Kahmas an Abdullah bin Buraida an Yahya ibn Ya'mar. Wannan shine sanadi na farko. Ya sake kawo wani sanadi din, tunda ya ji hadisin ba daga malami ɗaya ba, ya ji daga malaminsa Abu Khaythama Zuhair ibn Harb. Ya sake jin hadisin ta wata hanya, hanyar Ubaidullah bin Mu'az al-Anbari. Ya ce kuma hadisin da zai kawo a ƙasa wadda za mu karanta shi, lafazin wannan malamin nasa ne, ba malamin farko Abu Khaythama Zuhair ibn Harb ba. Shi wannan bawan Allah din Ubaidullah bin Mu'az al-Anbari ya ce haddathani abi, babansa ya bashi labari, an Kahmas an Ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mar qal kana awwala man qala fil qadari bil Basrati Ma'badu al-Juhani. Wannan ita ce kisar da nake ishara ya zuwa gare ta. Akwai wani ilimi da maluma suke cewa ilmu asbabil hadith au asbabi wurudil hadith. Kamar yadda a ilimin Qur'ani akwai ilmu asbabin nuzul, ilimi ne mai cin gashin kansa, yakan taimaka ka fahimci ma'anar aya, wato sanin sababin da ya sa aya ta sauka zai sa ka yi mai ka fahimce shi. To shi ma hadisi akwai wasu sabbuba da su ne wani lokaci suke sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Sanin wannan ilimin zai sa ka fahimci hadisi. Haka kuma akwai wasu sabbuban da su ne suke sa sahabban ko tabi'an su isar da hadisi. Kaza ne ya faru, sai aka zo aka yi tambaya wa sahabi din, shikenan sai ya ce a aiko na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba dan wannan sababin ba, la'alla da wannan hadisin baya cikin hadisan da zai karantar da mutane. To amma in wannan sababin ya abinan, sai ka ga ya zama dalilin isar da wannan hadisi din. Kenan dangane da asbabu wurudil hadis ta fiska biyu, ko ya zama wannan sababin shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, ko kuma a'a ya faɗe shi ba wani sababi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da shari'ar Allah ne, ya isar da addinin Allah ne. To amma kuma maluma na baya tun daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo su, sai a samu wani shi kuma wani sababin ne ya faru, wani dalili ne ya kasance sai ya tuna masa Abin da ya faru a ko abin da ya ji daga wani sahabi ko abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya isar da wannan hadisin sakamakon wannan sababi ɗin, wanda shine kisan wasu mutane a can Basara wadda suke cewa duk abin da ka gani ɗin nan ya faru da kansa ne, ba Allah ne ya kaddara shi ba. Kuma suna cewa ma duk abin da ka gani a lokacin ya faru, a lokacin duka kowa ya san shi. A nan suka daidaita ilimin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da me da halittunsa, kamar yadda abubuwa da yawa kai baka san su ba sai kaga sun faru, faruwan nasu sai ya sanar da kai cewa Allah dama ya kaddara wannan abin. Kaza ya faru sai ka ce ai wannan ma ashe yana cikin abubuwan da aka kaddara kuma zai faru a wannan lokacin, gashi ya faru. To su abin da suke cewa shine ilimin Allah ma haka ne, sai abu ya faru kafin Allah ya san shi. Subhanallah, kaga wannan jahiltar da Allah ne. Wadda za mu tattauna kan sifofin Allah daga ciki, inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne dangane da komi, kamar yadda inna Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komi, yana da iko akan komi. To dai su waɗannan mutanen da suka fito a can yankin Basara, wadda kuma Ma'badul Juhani shine jagoransu ko shine farkon wanda ya fara faɗan wannan aƙidar, sai waɗancan bayan Allah ɗin sai suka taho. Shi Yahya ibn Ya'mar ya ce fantalaqtu ana wa Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari. Da aka samu waccar jama'an ta fito a yankinmu, sai na tafi hajjaini aw mu'tamiraini, ni da na tafi ni da Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari muka tafi aikin hajji mu biyu, ko umra, ko hajji ko umra, ko kuma hajji da umra. A taƙaice dai suka fito Makka da nufin yin hajji, sa'an nan su yi kuma tafiya, su yi tambaya kan jama'ar da ta fito a yankinsu. Faƙulna law laqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasa'alnahu amma yaqulu ha'ula'i fil qadar. Tun daga waccar jama'ar ta fito a yankinsu, suka ce da mun samu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu tambaye shi kan abin da waɗancan jama'an Ma'badul Juhani da magoya bayansa da 'yan ƙungiyarsa suke faɗa dangane da babin ƙaddara. Babin ƙaddara zai zo cikin rukunan imani ɗin nan, an tumina billahi wa mala'ikatihi, na ƙarshen su shine wal qadari khairihi wa sharrihi, kamar da zai zo cikin hadisin. A taƙaice da mun samu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu tambaye shi dangane da abin da waɗannan bayan Allah suke faɗa a babin imani da ƙaddara. Fawuffiqa lana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi, sai Allah kuma ya datar da mu muka samu wannan sahabi din. Dakhilan al-masjid, yana shiga masallaci, faktanaftuhu ana wa sahibi, ahaduna an yaminihi wal akhar an shimalihi. Sai muka kewaye shi, wannan yana ta dama da shi, wannan yana ta hagu da shi, muka rungume shi. Alhamdulillah, mun samu burinmu, mun samu ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za mu tambaye shi kan mas'alar da ta dame mu a garinmu. Fa dhanantu anna sahibi sayakilu al-kalama ilayya fa qultu aba Abdurrahman. Shi Yahya ibn Ya'mar ya ce sai na yi zaton shi Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari zai ce ka yi magana a madadinmu, zai jingina min dai ni na yi magana, ni na yi tambaya, ni na ambaci halin waɗancan mutane ɗin. Hakan kuma ya faru, shi wancan bai yi magana ba, Humaid ibn Abdurrahman, shi wanda ya yi magana shine Yahya ɗan Ya'mar. Shikenan faƙultu aba Abdurrahman innahu qad zahara qibalana nasun yaqra'una al-Qur'ana wa yataqaffaruna al-ilma wa dhakara min sha'anihim. Ya kissanta kissar waɗannan bayin Allah cewa fa ga halin waɗannan mutane ɗin, wasu mutane suna karanta Qur'ani kuma suna kaman hawan ƙawara wa ilimi, wato suna ɗora wa kansu ilimi, suna fahimtar ilimi da kansu, ba sa dogara ga maluma da ake da su. Dai ya faɗi sifofinsu gaba ɗaya, Kuma yana daga cikin abubuwan da suke faɗa, wa annahum yaz'umuna alla qadara, ba wani abin da Allah ya kaddara, ba wani abin da Allah ya sani kafin faruwansa, sai ya faru anan Allah yake saninsa. Allah qadar wa anna al-amra unuf. Al-amra unuf wato shine duk abin da ka gani to a lokacin wannan abin ya fara, a lokacin wannan abin ya fara, kuma a lokacin mutane halittun Allah kenan da Allah a ra'ayinsu subhanahu wa ta'ala suke tarayya cikin sanin wannan lamari ɗin, wallahu musta'an. To dai ya siffanta siffofin jama'an da suka fito a yankin su wa bawan Allah Abdullahi dan Umar radiyallahu an wa arda. Sai Ibn Umar yake cewa idza laqita ula'ik fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'a'u minni. Farko mutanen da wannan ita ce sifarsu, ko wannan shine kaɗan daga cikin sifansu, ka ce ni na barranta daga gare su kuma su ma sun barranta daga gare ni. Malamai suke cewa a nan Ibn Umar ana fahimtan ya kafirta wato wadda ke cewa sai abu ya faru kafin Allah ya sani, wadda kuma shine ingantaccen magana kan alƙadariyatul awa'il, su waɗanda suke korewa Allah sanin abubuwan da suke faruwa, suke riya cewa shi ma yakan san su ne bayan sun faru. Wannan shine hukuncinsu. Kuma ana cewa irin waɗannan mutanen sun yi ƙaranci daga baya. Akwai waɗanda suke da matsaloli a babin ƙaddara, qadariyatun nufa da alqadariyal musbita, jabariya da qadariya. To amma dai masu kore rukunin farko daga cikin rukunai guda huɗu na imani da ƙaddara, wadda shine ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, kusan maluma suna cewa sun yi ƙaranci. Akwai maganan cewa babu su, amma wannan maganan ba ita ce abin ba, maganan sun yi ƙaranci ita ce ingantacciyar magana. Ibn Umar yake cewa in ka haɗu da waɗannan mutanen farko ka ce ni na barranta da gare su kuma su ma ba sa tare da ni. Wallazi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar law anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila Allah minhu hatta yu'mina bil qadr. Na rantse da wadda Abdullahi dan Umar ke rantsewa da shi. Abdullahi dan Umar baya rantsewa sai da Allah. Na rantse da Allah, da ɗaya daga cikinsu yana da kamar dutsen Uhudu na zinariya, dutse ne mai girma shahararre a yammacin, wato arewacin Madina, yana ta arewa musamman da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Da ɗayansu zai ciyar da kamar dutsen Uhudu na zinariya, to da Allah ba zai karɓi wannan ibadar tasa ba har sai ya yi imani da ƙaddara, har sai ya yi imani da ƙaddara. Wannan shine sababin da ya sa Ibn Umar ya ambata mana hadisin da ya ji daga wajen mahaifinsa, shi kuma mahaifin nasa yake cewa wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda za mu ji cikin lafazin hadisin. Thumma qala haddathani abi Umar Ibn al-Khattab qala bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin idh tala'a alaina rajulun shadidu bayad ath-thiyab shadidu sawad ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar wa la ya'rifuhu minna ahad حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه. Kaga anan Ibn Umar bayan ya ba da hukunci wadda ta fiska biyu, cewa ka cewa waɗancan bayan Allah in dai ka haɗu da su, in kuka koma wajensu na barranta da gare su, su ma sun barranta da gare ni. Na biyu, Da ɗaya daga cikinsu zai ciyar da kamar dutsen Uhudu na zinariya, to da Allah ba zai karɓa masa aiki ba har sai ya yi imani da ƙaddara. Kenan duk wanda ya samu matsala, musamman irin matsalansu, korewa Allah iliminsa ga abubuwa bayan Allah subhanahu wata'ala ala bi kulli shay'in alim. To ta waɗannan fiskoki biyun malamai suka fahimci cewa hukuncin irin waɗannan mutanen su ne kafirai, saboda Allah yana karɓan aiki daga muttaƙai, su kuma ba su da takawa, ba su da imani, don haka Allah ba zai karɓa musu aikinsu ba. Bayan ya faɗi wannan sai ya ce dalili na kuma kan hukuncin da na musu ɗin nan na kafirta waɗannan jama'an shine na ji mahaifina Umar ɗan Khattab. Abdullahi ɗan Umar ya ce na ji mahaifina, sami'tu abi aw haddathani abi Umar ibn al-Khattab annahu qala bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yau. Wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya bullo mana, ya fito mana. Ya sifarsa? Wadan bawan Allah mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, ba a ganin wata alamar tafiya tare da shi, wani ƙura, wani duk babu wannan. Sifa ta huɗu, babu wani daga cikinmu da ya san shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da mazauna Madina, sawa'un wato Aus da Khazraj da kuma Yahudawan da suke zaune a Madina, kusan duk sanannu ne. Wani ne da farin tufafinsa da baƙin gashinsa, babu alaman tafiya tare da shi, ba wanda ya san mu daga cikin, ba wani daga cikinmu da ya san shi, ya fito mana, ya zo kuma ya zauna dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya shigo din suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya aka ce bainama kana rasul sallallahu barizan, yana cikin jama'a, musamman kuma wannan daga baya ne, wato da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zauna cikin sahabbansa yakan zama ɗaya daga cikinsu, ba a kan wani gu da zai bambance shi da su ba. Don haka in mai tambaya ya zo sai ya kasa gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaya waye shin manzon Allah yana cikin ku, wane ne shi, ina da tambaya. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya ya yi gu ko ya samar da gu ko an sama masa gun da yakan bayyana a cikinsu ta yadda kowa za ka ga yana fuskantar wannan wajen, sai ya zama duk wani wanda ya zo zai iya zuwa dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tambayansa. A taƙaice shi ma dai wannan mutumi mai wa'yancan sifofin ya zo ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jingina gwiwoyinsa ya zuwa gwiwoyinsa, ya ɗora tafukansa akan wato cinyoyinsa, ya kuma ce ya Muhammad. Ya amfani da wannan lafazin, bai ce ya Rasulallah ko ya Muhammad. Akhbirni anil Islam, tambaya nake da shi, ba ni labari akan musulunci. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Musulunci ka shaida ba wadda ya cancanci a masa bauta sai Allah, kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma'aiki ne da Allah ya turo don ya yi bayanin sifofin bauta da ku bayi ɗin za ku bauta wa Allah da ko akan wa'annan sifofi ɗin. Takaice Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya turo shi don ya yi bayanin addini, aƙida, ibada, mu'amala ga mutane. Sa'an nan ka tsayar da sallah, wa tuqima sala, wa tu'tiya zaka, wa tasuma Ramadan, wa tuhajjal bait. Tsayar da sallah, ba da zakka, azumin Ramadan, ziyartar ɗakin Allah da ke can garin Makka in ka samu wato ikon haka ɗin. Takaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan musulunci ta hanyar bayanin rukunan musulunci ɗin guda biyar. Sai mai tambaya yake cewa kayi gaskiya. Sahabbai kamar yadda Umar yake cewa sai muka yi mamakinsa, yana tambayansa kuma yana gaskata shi. Mu yadda muka ɗauka daga farko ya zo ya ce a bashi labari kan musulunci, bai san me musulunci ba. Shi kenan an bashi amsa ya ce ka faɗi gaskiya. Kenan ya san dama musuluncin shine haka. Qal fa akhbirni anil iman. Sai tambaya ta gaba kan imani.
Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqt. Ba ni labari akan imani. Yace imani kuma shine kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da littattafan Allah, kai imani da ranar ƙarshe, kai imani da ƙaddara mai kyau da mummuna. Sai ya sake ce masa kai gaskiya. Sai ya tambaya ta uku, qala fa akhbirni anil ihsan. Ka bani labari kan ihsan, me ake nufi da ihsan? قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ihsani shine ka bauta wa Allah, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kana ganinsa. Saboda ko kai baka ganinsa, to Allah yana ganinka. Malamai suke cewa akwai martaba biyu a nan. Martaba ta farko shine ka yi mujahada, ka yi yaƙi da zuciyarka. In ka zo bauta, ka kyautata wannan bautar, ka yi kamar kana ganin Ubangijinka, wato ka sa wa ranka. Lillahi al-mathalul a'la. Mu yi misali da mutane. Idan kana gonar wadda kake masa aiki sai ya zama yana kanka, tabba za ka samu mai wannan noma ɗin yana kyautata aiki da kyau, saboda ya san wannan bawan Allah yana kansa, wadda ba dole kuma ya haka ba idan shi wancan ɗin ya tafi. To Allah subhanahu wata'ala yana sanin halin da kake ciki a koyaushe, yana ganin ka. Don haka in za ka yi bauta, ana so ka yi bauta a kan matakin kamar wato kana ganin Allah subhanahu wata'ala. Wannan zai sa ka kyautata aiki. To dai mala'ika Jibril ya tambaye guda biyar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa, wadda a nan za mu tsaya cikin wannan darasin namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.